Broke women in how market? Wato ko broke women ko mata broke wanda ba talakawa, mata talakawa ko suna bani mamaki. Wato ko mace ita talaka ce, bata ma san da za ta yi ta hustling ba. Ci ma zaune ce, liability ce, amma kuma wai ita ne take cewa wai ba ta son broke men, ba za ta iya dating din broke guy ba, kuma ba za ta iya auren broke guy ba, ba za ta iya zama da broke guy ba. Ban taba ganin rich lady ta sa broke guy ya zama mai kuɗi ba. Ban taba gani ba. Ko na gani, few ones ne, yanzu babu su, they don't exist. Macen da za ta iya kashe wani miji kuɗi ta maida shi ya zama mai kuɗi ba tare da wani abu ya shigo daga baya ba, ban gani ba. Amma wai ita mace, ita da ke broke woman ce, danginta brokenness ne, talauci yana so ya kashe su, talauci ya musu katutu. Ita ce ba ta son namiji talaka saboda wai gani take ma ta yi making wrong decision na auren talaka ko kuma na soyayya da talaka. Gani she regret, tana suna da sun sani ma ilaka da talakawa. In broke, in arzikin gaske easy way ne, me yasa ke baki je kin yi shi ba? In yana da sauƙi yin arziki, me yasa dangin ku ba su yi shi ba? Me yasa mahaifinki bai zama mai kuɗin ba, ya yi cikin talauci? Ke me yasa baki kuɗin ba har kika kai wannan lokacin yanzu da har kike ganin cewa idan kika auri namiji talaka ko suke soya da namiji talaka kin yi asara, ba za ki iya ba? Ke me yasa baki kuɗin ba? Wai me yasa namiji shi zai iya soyayya da ƴar talaka, ya maida ki ke mai kuɗin, ya maida iyayenki masu kuɗin, makarantar da iyayenki ba sa ki ba ya sa ki, ya miki komai, an kuma ki zo ki ci mishi mutunci, ki zo ki nuna ma kin fi ƙarfin shi ma at the end of the day? Me yasa ba a magana irin wannan mazan, wanda mata da yawa suna nan talakawa ne, amma wai ba sa son maza talakawa, ba sa? Ni wani abu yana bani mamaki. To an fitsari banza ne ka za ta yi mana ni wannan abu. Amma shi fa da talaucin nan haka zai yi ƙoƙari ya nemo ya baki ki ci, ya baki ki sha, ya sha wahala yana nema, yana ƙoƙari ya ga ya baki kulawa, ya baki dama a rayuwanki. Amma ke babu godiyan Allah. Ina ganin da yawa 'yan matan suke soya da talakawa ko kuma auren talakawa, yanda mazan suke shan fama da su. Yana ƙoƙarin shi, amma a nuna bai da bai yi ba, bai yi ƙoƙari ba, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba, is not enough. Kawai su yi ta mishi wa'insu abubuwa. Mata, kuna so ku gama da duniya lafiya kuwa? Matan talakawa, 'ya'yan talakawan nan, wallahi ku sauka ƙwarya ta ba ƙwarya. Masu kuɗin da kuke ce za ku bi, ku ba ta ku suke ba, ba ta kusa, saboda duk wani mai shi ya san cewa ba dan Allah kike san shi ba, dan abu hannun shi ke san shi, dan ya cire ki daga kangin da kike ciki ne, ya cire iyayenki daga ciki. And to my surprise, in har ke kina so ki mutum yayi kuɗi ya kyautata miki, ke me zai hana ki kuɗi ki kyautata miki, ki ci ma rayuwanki, ki ma ƴan uwanki, ma iyayenki? Amma sai ki dinga da kin sani saboda wani kina samu wani laifi saboda ke kaddaran ki. Gaskiya mata, sai kun cire wannan hauka, sai kun cire wannan mentality, wallahi sai kun cire. Maza suna ƙoƙari ko kun suna ƙoƙari, kuma babu yanda za ku yi da shi, babu yanda za ku yi da shi. Dan haka wanda kike so ɗin nan, talakan nan da yake son ki, ki haƙuri, shine rufin asirin ki, zai rufa miki asiri in dai zai kyautata miki rayuwanki, ki haƙuri da shi. Wannan kyale-kyalen da kuke hangowa, wallahi ba girmamawa ba mutunci a ciki. Yawa, saboda mutum ya san dai ba dan Allah yake son shi ba, kuma mu ma dan mun san ba dan Allah yake son shi ba. In kina son ki ji daɗi, je ki nema, work, nema, hustle, yi kuɗin ki, wannan kam. Amma wai ki ce wai ke ba ki son broke guy, ba ki son auren mai talaka, ba ki son soya. Anti, come for here, abeg. Broke women in how market? Wato ko broke women ko mata broke wanda ba talakawa, mata talakawa ko suna bani mamaki. Wato ko mace ita talaka ce, bata ma san da za ta yi ta hustling ba, ci ma zaune ce, liability ce, amma kuma wai ita ne take cewa wai ba ta son broke men, ba za ta iya dating din broke guy ba, kuma ba za ta iya auren broke guy ba, ba za ta iya zama da broke guy ba. Ban taba ganin rich lady ta sa broke guy ya zama mai kuɗi ba. Ban taba gani ba. Ko na gani, few ones ne, yanzu babu su, they don't exist.
Macen da za ta iya kashe wani miji kuɗi ta maida shi ya zama mai kuɗi ba tare da wani abu ya shigo daga baya ba, ban gani ba. Amma wai ita mace, ita da ke broke woman ce, danginta brokenness ne, talauci yana so ya kashe su, talauci ya musu katutu. Ita ce ba ta son namiji talaka saboda wai gani take ma ta yi making wrong decision na auren talaka ko kuma na soyayya da talaka. Gani she regret, tana suna da sun sani ma ilaka da talakawa. In broke, in arzikin gaske easy way ne, me yasa ke baki je kin yi shi ba? In yana da sauƙi yin arziki, me yasa dangin ku ba su yi shi ba? Me yasa mahaifinki bai zama mai kuɗin ba, ya haifo ki cikin talauci? Ke me yasa baki kuɗin ba har kika kai wannan lokacin yanzu da har kike ganin cewa idan kika auri namiji talaka ko suke soya da namiji talaka kin yi asara, ba za ki iya ba? Ke me yasa baki kuɗin ba? Wai me yasa namiji shi zai iya soyayya da ƴar talaka ya maida ki ke mai kuɗin, ya maida iyayenki masu kuɗin, makarantar da iyayenki ba sa ki ba ya sa ki, ya miki komai, an kuma ki zo ki ci mishi mutunci, ki zo ki nuna ma kin fi ƙarfin shi ma at the end of the day? Me yasa ba a magana irin wannan mazan? Wanda mata da yawa suna nan talakawa ne, amma wai ba sa son maza talakawa, ba sa. Ni wani abu yana bani mamaki. To an fitsari banza ne ka za ta yi mana ni wannan abu. Amma shi fa da talaucin nan haka zai yi ƙoƙari ya nemo ya baki ki ci, ya baki ki sha, ya sha wahala yana nema, yana ƙoƙari ya ga ya baki kulawa, ya baki dama a rayuwanki. Amma ke babu godiyan Allah. Ina ganin da yawa 'yan matan suke soya da talakawa ko kuma auren talakawa, yanda mazan suke shan fama da su. Yana ƙoƙarin shi, amma a nuna bai da bai yi ba, bai yi ƙoƙari ba, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba, is not enough. Kawai su yi ta mishi wa'insu abubuwa. Mata, kuna so ku gama da duniya lafiya kuwa? Matan talakawa, 'ya'yan talakawan nan, wallahi ku sauka ƙwarya ta ba ƙwarya. Masu kuɗin da kuke ce za ku bi, ku ba ta ku suke ba. Ba ta kusa, saboda duk wani mai shi ya san cewa ba dan Allah ke san shi ba, dan abu hannun shi ke san shi, dan ya cire ki daga kangin da kike ciki ne, ya cire iyayenki daga ciki. And to my surprise, in har ke kina so ki mutum yayi kuɗi ya kyautata miki, ke me zai hana ki kuɗi ki kyautata miki, ki ci ma rayuwanki, ki ma ƴan uwanki, ma iyayenki? Amma sai ki dinga da kin sani saboda wani kina samu wani laifi saboda ke kaddaran ki. Gaskiya mata, sai kun cire wannan hauka, sai kun cire wannan mentality, wallahi sai kun cire. Maza suna ƙoƙari, ko kuka suna ƙoƙari, kuma babu yanda za ku yi da shi, babu yanda za ku yi da shi. Dan haka wanda kike so ɗin nan, talakan nan da yake son ki, ki haƙuri, shine rufin asirin ki, zai rufa miki asiri in dai zai kyautata miki rayuwanki, ki haƙuri da shi. Wannan kyalekyalen da kuke hangowa, wallahi ba girmamawa ba mutunci a ciki. Yawa, saboda mutum ya san dai ba dan Allah yake son shi ba, kuma mu ma dan mun san ba dan Allah yake son shi ba. In kina son ki ji daɗi, je ki nema work, nema hustle, yi kuɗin ki wannan kam. Amma wai ki ce wai ke ba ki son burga, ba ki son auren mai talaka, ba ki son soya. Anti, come for your beg.